Alhamdulillah jama'a, ƙasar Iran a yau ɗinnan za ta yi launching ɗin wani sabon makamin da ta wanda ta karɓe shi a hannun Amerika. Wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta karɓi wannan makamin ne a daidai lokacin da ƙasar Amerika ta kai mata hari a cibiyoyin nukiliyan ta a shekarar da ta gabata, inda ta yi amfani da B2, wato Bunker Buster, wannan ƙazamammen jirgin, wato wannan masifaffen jirgin da ƙasar Amerika take ji da shi, wanda take tunanin cewa ba ta da sama da shi, wanda ta yi amfani da makamin GB2 57, wanda ta kai hare-hare a cibiyoyin nukiliyan Jamhuriyar Musulunci, wanda aka samu akasi, wato aka samu nasarar akwai waɗanda ba su fashe ba, wanda ƙasar Iran ta ɗauke shi ta miƙa wa injiniyoyinta akan cewa ta yi bincike akan wannan makamin, inda ƙasar Amerika ta tayar da hankalinta ta dinga bin ƙasar Iran akan cewa ta dawo mata da wannan makamin, ta dawo mata da wannan makamin ba tare da ta fasa shi ba. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta yi watsi da wannan al'amarin. A daidai lokacin da kuka kawo mana hari, kuka kawo mana harin da kuke tunanin cewa za ku daƙile mana wata nasarar mu ko kuma wani ci gaban mu, Allah ya taimake mu, daga cikin makaman da kuka yi amfani da su akwai waɗanda ba su tashi ba. To nan take dai Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki wannan makamin a shekarar ta gabata ta miƙa wa ƙwararrun injiniyoyinta, wanda a yanzu haka ƙwararrun injiniyoyin sun tabbatar da cewa sun ƙera, wato sun ƙera, sun ƙara wa wannan makamin na Bunker Buster ƙarfi. Wannan bom ɗin da ƙasar Amerika take tunanin cewa za ta iya harba shi ƙarƙashin ƙasa, ya yi tafiyan ƙarƙashin ƙasa kuma ya fashe, wanda ƙasar Iran ta kira da wannan makamin wa ƙare dangi, wanda ta ɗauke shi ta miƙa injiniyoyinta, wanda a yanzu haka injiniyoyin sun tabbatar da cewa sun gama aikin wallafa kera wannan makamin, wanda sun ƙara shi daga ɗigo 1 ya kai ɗigo 10. Wato ɗigo 1 a wancan karin zai maka amfanin ɗigo 1 ne, amma da suka buɗe shi kuma suka ƙara masa ƙarfi, suka ebi sauran fasahohi daga cikinsa suka ƙara. Kun san su duk inda suka yi makami ɗaya, to za a iya samun sama da 10 irin shi, wanda suka ce bayan kalan bayan na America ɗin yana amfani da ɗigo 1 ne, to su nasu wanda suka sabanta shi suka ƙera shi zai iya amfanin ɗigo 10 daga cikin na America ɗin. Wato idan ta harba shi, in zai yi tafiyar kilomita irin 10 ko 15 ko kuma 20 ko 50 a ƙarƙashin ƙasa, to a yanzu zai iya yin sama da 200 ko kuma 300 a ƙarƙashin ƙasa. Wanda a yau ɗin nan Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa za ta yi gwadin wannan makamin da ta ƙwace shi, ko kuma ce ta samu nasarar karɓan shi a hannun ƙasar Amerika. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
Ministan harkokin wajen Iran Said Abbas Araghchi ya ce duk da an zauna an fara tattaunawa, ƙasar Iran ba za ta taɓa yadda ta watsar da ƙudurinta na ci gaba da adana sinadarin uranium ba. Ya ce a doka na duniya na Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Kula da Makamashin Nukiliya ta Duniya, wato IAEA, wanda shugabanta Rafael Grossi yake shugabanta, a dokokinta ta ba ma kowace ƙasa daman adana ko kuma alkinta sinadarin uranium wanda ana amfani da shi wurin harkokin lafiya, na kimiyya da fasaha, na ƙere-ƙere. Ya ce to wannan dokan ma ƙasar Iran tana da dama kuma za ta ci gaba. Ba wata yaƙi ko kai hari ko barazana ko wani abu da zai sa Iran ta daina ƙoƙarin ci gaba da adana sinadarinta na uranium. A cikin raɗe-raɗin da ake yi cewa ƙasar Amurka tana buƙatar ƙasar Iran ta daina kwata-kwata alkinta sinadarin uranium, wasu ma sun ce a yarjejeniyar da ake so a yi, ana so a ce ma ƙasar Iran ta ma kwashe sinadarin uranium ɗin gaba ɗaya ta miƙa ma ƙasar Amurka, wanda Sayid Abbas Araghchi ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba barazana ko yaƙi ko wani nau'in cin fuska ko wani ƙoƙarin kai ko menene ma, ba wanda ma ya isa a duniya. Shine gaskiyar magana. Kada ku manta ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode.
Wallahi na san idan za a zauna su dubu tsakanin ƙasar Amerika da Jamhuriyar Musulunci, to ba za a taɓa samun daidaito ba. Yau ne aka ƙara zama na ƙarshe tsakanin ƙasar Amerika da kuma Jamhuriyar Musulunci, inda aka tattauna akan cewa wai yanzu ba ma fa maganar akan maganar nukiliya bane. Shi yanzu ita Amerika din ta gano cewa nukiliya fa ba matsalar Iran bane. A su yanzu wannan uranium din da Jamhuriyar Musulunci take ƙirƙira, take kirkiro da mahaukatan makaman da ba su da irinsu, take kirkiro da hypersonic hypersonic da ba su da irinsu, da missile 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 da ba su irinsu, da makaman da take kirkirowa wanda har yanzu ƙasar America da ƙasar mamaya sun rasa ya ma ake ana kirkiran irinsu. To shine yanzu ba sa so. Yanzu so suke ƙarfi da yaji su dakatar da Jamhuriyar Musulunci wajen haƙar uranium.
Wajen haƙan uranium ne ake so ga baki ɗaya dakatar da ita. Yanzu an ɗauko maganar nukiliya, bayan an je za a zauna akan maganar nukiliya, kuma yanzu an koma maganar cewa dole ne ta ɗagaita. Bayan ta tsagaita ma, wanda take da shi a zaune a tare a cikin ƙasarta, sai dai a kwashe shi a mayar da shi wata ƙasa, sannan kuma a dinga san mata tana aiki. Kuma aikin da za ta yi ɗin, wai sai an ce ga irin aikin da za ta yi da shi, ga irin aikin da za ta yi da shi. Yanzu dan Allah, hankali zai ɗauki wannan tunanin? Hankali zai ɗauki wannan tunanin? Ku bar ƙasar mamaya, ƙasar mamaya ta yi abin da take yi a duniyar musulunci, ta kashe kowa, ta shiga Labanan, ta shiga Gaza, ta kashe yan uwa musulmai, yara ƙanana, ta dinga bambamar da mutane. Ba a taɓa cewa ta dakata ba. Babu irin zanga-zanga da duniya ba ta yi ba akan ƙasar nan ta dakata, amma da sa hannun America. Kai, na rantsa da Allah, duk duniya idan kana neman waɗanda suka raina wa musulmai hankali, suke so su juya duniyar musulmai, suke ganin cewa musulman Iran kamar musulman sauran ƙasashen da suke musu bauta ne, suka maida su allolinsu, to ka samu Amerika. To yanzu Abbas Araghchi ya fito ya yi watsi da maganar nukiliyan ma gabaki ɗaya, kuma ya yi watsi da maganar uranium din ma gabaki ɗaya. Ya ce babu wanda ya isa ya sa su, ya tilasta su akan cewa abin da suke ƙirƙira a ƙasarsu, suke amfani da shi a ƙasarsu, suke sarrafa shi a ƙasarsu, a ce wai sai wata ƙasa ta ba su izini sannan ko kuma su kwashe su kai wata ƙasa sannan a dinga yan musu. Ya ce babu wannan mahalukin a duniya. Kuma yana kira ga ƙasar Amerika, idan bata daina matsar da jiragenta kusa da ƙasar Iran ba fa, za su maida mata martanin da duniya sai ta yi girgiza, duniya sai ta girgiza. Kuma sannan maganar tantancewa da maganar dan ita jamhuriyar musulunci da yake ta riga ta gano lagon su, sai ta ce a zo a yi maganar nukiliya, saboda ta san nukiliya ba matsalar ta ba ne. Mu ne muke ɗaukar nukiliya wani babban makami a yanzu. Ga makamin da za a sake shi a cikin sakanni ya kai, ga makamin da zaka harbo nukiliya kafin ya zo ƙasar da kake za a sake shi ya je ya yi banna a ƙasar ka. Ai makamin da ake da jamhuriyar musulunci take amfani da shi makami ne wanda kai kana ji da nukiliyan naka, wanda kana ganin cewa sai jirgi ya ɗauko shi ko kuma sai ka harba shi daga garinka, sai jirgi ya ɗauko shi ka sai ta ƙasar da zaka je. To daga cikin ƙasar taka ma kafin ya ankara an samu makamin da zai je ya fasa shi ya maka illa a cikin gidanka. Kai ka ƙirƙire shi, amma ga makamin da a cikin sakwanni jamhuriyar musulunci za ta sake shi ya je ya maka illa a cikin ƙasar ka. Dan girman Allah, wanne ne yake da matsala? Kuma ga shi ga su da bala'in seti, in aka riga aka auna abu koya ne, inda suka saita shi sai ya kai wannan gurin. To shi yasa yanzu ƙasar America ba a ma maganar nukiliya. Maganar nukiliya ku turo sha'a su dai wannan kere-keren, saboda an tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci fa idan ta ƙara shekara 5 nan gaba ko shekara 3 nan gaba fa, kai ta ɗan ƙara 'yan watanni, saboda kullun sabon sumfuri take fito musu da su. Su kuma suna nan da su tauye wannan, su karya wannan, su je su kashe wannan, su kwashi arzikin wannan. A ita Allah ya mata arzikin a gidanta, kuma Allah ya mata masu kere-keren a gidanta, kuma Allah ya mata komai a gidanta, duk da irin dubunnan takunkuman da ake naɗa mata, wanda duk duniya a yanzu babu wata ƙasar da take fama da takunkumi irin jamhuriyar musulunci. Amma yau gashi nan ta zame musu kayar wuya, wanda a cikin kuɗaɗe na duniya a yanzu kuɗin jamhuriyar musulunci shine na ɗaya, shine na uku a lalacewa, shine na uku. Kuɗin Najeriya ya fi shi daraja, kuɗin Sudan ya fi shi daraja, amma duk da haka gashi nan ta zama makogaro, ta zama ciwon ido, har sai da za a yi da ita. Kuma ta riga ta yi watsi din, kuma ta ce ba wanda ya sai hana ta. Saboda haka kuma idan American bata janye jiragenta ba, to kar ta yi tunanin cewa idan ta sake taɓa ta, kar ta yi tunanin cewa za ta mai da martani a cikin sassauci. Duk da dai yanzu ana nan ana ta kama kaman jirage, dan yanzu jamhuriyar musulunci har ta fara kama jiragen ƙasashen waje. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
Ministan harkokin wajen Iran Said Abbas Araghchi ya ce bom ɗin Amurka na hannunmu ta. Wato ya ce lokacin da ƙasar Amurka ta kai hari tashoshin nukiliyan Iran da ke Natanz da Fordo da Isfahan, akwai bom guda ɗaya na GBU wanda ake sama B2 bomber. Wannan bom ɗin mai shiga ƙarƙashin ƙasa mita 300 ya tarwatsa kankare, ya faɗo amma bai fashe ba. Wanda akwai wani abu da haka yake nuna muku. Akwai lokacin da rahoto ya zo cewa ƙasar Iran ta mallaki wani samfarin ɗaya daga cikin wa'innan makaman, wanda ita ta yi shi akan makami mai linzami ne, ba wanda ake ɗaura ma jirgin yaƙi ba. To ya tabbata gashi Abbas Araghchi ya faɗi wannan labarin. Duk wannan bayanan nawa ba zai zo muku ba sai kun je Play Store kun sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna da data mai sauƙi, mai arha, mai daɗin amfani. Yanzu dai ta tabbata Iran ta yi amfani da fasaha Amurka ta ƙera makami mai linzami irin bom ɗin GBU wanda ake sama bunker buster. Wannan al'amarin Abubuwa na canzawa, Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum. Wato a shekaran jiya ne wasu wanda ba san ko su waye ba suka buɗa, suka shiga, suka buɗa wani babban general a ƙasar Rasha, wato General Vladimir Alexeyev. General Vladimir Alexeyev shine shugaban GRU. GRU ita ce hukumar naɗan bayanan sirri na ƙasar Rasha, naɗan bayanan sirri na waje. Wato a wannan babban hukuma ce wanda shi wannan shine babba a wurin, shine director gaba ɗaya a wurin, General wato Vladimir Alexeyev, a inda suka buɗe mai wuta, a inda aka ɗauke shi rai kwakwai mutu kwakwai, inda aka kai shi a da ƙyar aka ceto rayuwarsa. Wato inda aka dukufa wajen binciko wanda suka kai wannan hare-hare, duk da dai ba a tabbatar da ko su ba, amma a hukumance ƙasar Rasha ta fito ta yi sanarwa a inda ta ce ta bincike, kuma duk da dai ba ta tabbatar ba, amma ta san ƙasar Ukraine ne ta kai wannan hari, a inda ta yi amfani da wannan hatsabibin wato jami'anta na naɗan bayanan sirri wanda ake cewa SBU. A SBU sun yi shura wajen kutse cikin ƙasar Ukraine, a cikin ƙasar Rasha, su aiwatar da wato ta'adi sosai. A kusan janar janar suna ɗaukan janar janar. Mun ga inda suka kakkashe janar daban-daban a ƙasar Rasha. Mun ga kuma inda suka kutse, suka yi amfani da drone, suka tashi drone, suka wato kai har-hare a cikin ƙasar Rasha din. Mun ga inda suka nemi su kai wa shi Vladimir Putin attack a gidansa, wanda suka ce ba haka bane. Wannan din ma sun ce wato Rasha kawai su ta kala masu ne don a kawo matsala wajen wato abin nan. To a wannan ba abin mamaki bane idan aka ce Ukraine ne. Shi dai wannan wato General Vladimir Alexeyev shine shugaban wannan GRU. GRU hukuma ce wanda ta lokacin da ita wato Rasha ta tarwatse ta koma republic, a lokacin ana amfani da KGB. Su ne hukumar wato na ɗan bayanan sirri na ƙasar wato a Rasha, a inda ta a 1991 suka kasu gida uku: akwai GRU, akwai SRV, akwai SVR, akwai kuma wato FSA. Ita wato GRU ita ce hukumar na ɗan bayanan sirri na ƙasar wajen Rasha, wanda ita ce ake cewa "Only the stars are above us", wato kawai taurari ne suke sama da mu, saboda ƙololuwar wannan hukuma, saboda muhimmancinta, su ne suke na ɗan bayanan sirri na ƙasar waje ma Rasha. Kuma wannan shine shugaban wannan hukumar, kuma shine aka kai ma harbi, aka harbe shi, wanda yanda aka ceto su ma abun mamaki ne yanda ya rayu, ba a yi tunanin zai rayu ba. Kuma wannan mutumin ya yi shura, wato shine wanda ya wato jagoranci, wato akwai wani ɗan Rasha wanda yake na ɗan bayanan sirri yake ba wa ƙasashen waje da ya ɓace, shi aka jagoranta, shi ya coordinating, aka nemo shi, aka same shi a Ingila, a inda aka je aka yi mai poison a Ingila. Wannan hukumar ce. Sannan kuma a kwanan nan a 2023 shine wanda aka tura, wato Putin ya tura ya je ya dakatar da Prigozhin, wannan shugaban Wagner Group na ƙasar Rasha, wanda ya yi wa wato Putin bore, wanda kowa ya sani a Prigozhin shine shugaban Wagner Group, wanda Putin yake suke tura, wato is a dirty group na ƙasar Rasha, masu zuwa su yi aika-aika amma ba a hukumance ba, wanda yake wata wani dirty group. Wata kowace ƙasa tana da dirty group masu dirty work for wannan ƙasar. To a inda ya yi wa Putin bore, wanda kuma shine ya sanadiyan aka tarwatsa a jirgi, duk da ba tabbatar da wato duk da an ce ya jirgin ya tarwatsa, amma mun san Putin ne, a Wagner Group wannan, wato shi wannan General Vladimir Alexeyev shine aka kai harbi a yau. Kuma ya sha coordinating attack a ƙasar Ukraine, wato duba da irin wato matsayinsa a ƙasar wato Rasha. Wannan ba abun mamaki bane aka ce Ukraine ta kama shi hare-hare da sauransu. Mun ga abin da ya a 2019, a inda ya coordinate aka je aka kashe wannan babban wanda ya ci amana ƙasar Rasha wanda yake a Ingila, aka je aka bashi wannan guba ya ci. To wannan ya shura sosai wannan general ɗin, kuma kai mai hare-hare wato ya nuna kenan waɗannan wato hukumar su Ukraine ɗin ba ƙaramin kutse suka yi wa ƙasar Rasha ba, wanda yake abin da muka daɗe muna faɗa kenan. Wato shi yaƙi, idan ana yaƙi, duk ƙarfinka ƙasar ka zuwa take ta zama vulnerable, ma vulnerable wato baraka, saboda yaƙin da ake balantana a ce yaƙi a ƙasar ka ake. Misali yanzu yaƙi ake da Rasha da Ukraine duka, wato makwabta ne, ga wannan ga wannan, ba wai zuwa akai daga wani ƙasa a zo a yaƙe ka ba. Ga makwabta, so suna iya harbo missile da ƙasan ka, kai maka harba. To ƙasar ka zama vulnerable take, tana baraka ne ke shigowa.
In ba aka ce maka za a ma Rasha kutse, a riƙa mata ɗauki ɗaiɗai na janar janar, top janar. Kwanaki aka ɗau shugaban nukiliya na ƙasar Rasha aka kashe shi. Haka aka ɗau shugaban mai training, wato planning ɗin yaƙi na Rasha, aka kashe shi. To duka irin wannan, saboda yaƙi da ake yi a Rasha, ta kashe kuɗi, kullum tana kan planning, kuma ana kai mata attack, ita ma tana kai. Duk da ƙarfin Rasha, ita ce lamba biyu. Ku duba fa, yaƙi ake da lamba biyu na ƙarfin soja na duniya da kuma lamba 20. Ukraine lamba 20 ne in firepower, global firepower index na duniya, ita ce at number 20. Ita kuma Rasha at number 2, ta daɗe at number 2. America at number 1, China at number 3 da sauransu. To wannan abu da muke yawan faɗa kenan, wato a duk lokacin da ƙasa ta shiga yaƙi, duk ƙarfinta, to ta zama vulnerable, wato baraka ko abubuwa za su shigo. Mun ga inda a 2024 yan ISIS, yan wato ISIS K, yan Khorasan suka shiga cikin ƙasar Rasha, suka aiwatar da ta'addanci na bomb da attack. Ga kuma irin wannan shi kutse da ake masu, wanda ba za ka taɓa tunanin wata ƙasa za ta yi wa Rasha kutse, one of the most police state in the world, one of the most secured state country in the world, ake mata kutse saboda yaƙi da ake. Ta zama vulnerable, ta kashe kuɗi, tana kan harba missile masu tsada, tana kan kashe kuɗi da sauransu, kuma tana kan yaƙi. Ga ita ma ana kama ta attack ɗin. At number 20 take kama ta attack, amma tana kun ga abin. To abin da muke yawan faɗa kenan, muka ce wasu suna ganin kamar shi yaƙi kawai tsakanin ƙasa. To akwai kuma challenges, akwai ƙalubale a cikin ƙasar ka, wanda in kana yaƙi kana baraka ne ke kunno maka wannan ƙalubale ke cikin ƙasar ka, kuma za su kunno kai. Kai kana fama da yaƙi na ƙasar waje, kuma ga yaƙi na cikin gida. Misali, yanzu da muke magana akan Iran, da muke cewa sulhu shine wanda suke zigawa Iran ta tafi yaƙi da sauransu. To ga duba Rasha in take fama wajen shekara nawa tana fama, ana mata kutse, ana mata janar janar ɗinta manya ɗauke daidai. To abin da muke cewa kenan, ƙasa zama vulnerable take, zama take baraka yake shigowa. Wannan ƙungiyoyi da kuke gani, su Bulushan, su Sistan, su K, su PAG, su PJAK, su ISIS, su Y, to za su kunno kai ne, saboda a lokacin hankalin Iran ya karkata wajen kare kanta daga hari ga America, wajen kuma kai ma America hari da sauransu. Sannan kuma waɗannan ƙasashe da za ta kai ma hari-hari, su ma za su kawo mata hari. Ga Israel, in ta kai masa hari, ita ma za su kawo mata hari. To Iran za ta zama vulnerable. Abinda muke ta kira, muke ta ma mutane ba sa gani, sun ɗauka kawai iya yaƙi za a yi ta harba ta harba. A'a, akwai ƙalubale na cikin gida. Wannan shi ne abin da Iran, Rasha take facing, wanda ke taƙi ciki, har mutane suka ce wai yanzu Rasha ta kasa gama da Ukraine. Yaƙi ba kusan yaƙi ba, haka yaƙi yake. To wannan wanda yake kuma wanda yake abin da muke cewa kenan, wato duk at the end kasance an samu zaman lafiya a duniya, kuma ƙasashe su fahimta, manyan ƙasashe su fahimta me yasa da Rasha da Amerika ba sa zuwa yaƙi. Mai yasa duk da ana samu, suna samun ƙalubale da juna, amma ba su taɓa yadda sun tafi yaƙi ba? Wani abu na fara, za ka san maza sun daƙile shi. Kwanan nan da yarjejeniyan wannan New START ya ƙare, nan da nan duk hankalinsa ya tashi. Nan da nan suka kira juna, aka zo aka yi meeting, aka ce to an ƙara wata 6 mu tsaya mai nazari, saboda a lokacin duniya ne ta zama vulnerable. Wato a wani lokacin komai na iya faruwa saboda babu wani yarjejeniya. Akwai yarjejeniya mai ƙarfi tsakanin Amerika da Rasha, shi yake keeping ɗinsu apart, ba su afka ma juna. Wannan yarjejeniya ita ce ta ƙare a ranar 5 ga wata, shine a ya karkice. To wani abu da ke faruwa kenan, abin da ya faru a Rasha. Duk da an kama wani ya gudu ya tafi Dubai, Dubai ta ba da haɗin kai, an kamo shi, an dawo da shi Rasha. An kama wasu, an kama wata kuma da wanda suka haɗa wannan attack ɗin, duk da ba a tabbatar ba, amma duk an gurfanar da su, an kama su, a inda wato duk kowannen su yana da alaka da Ukraine. To a babu mamaki da aka ce Ukraine ta ga wannan attack ɗin da sauransu. A wannan abu da ya faru kenan, Allah ya kiyaye.
Ministan harkokin wajen Isra'ila, wato Israel Katz, ya ce makamai masu linzami na ƙasar Iran babban barazana ne ga wanzuwa da kasantuwa da rayuwa na ƙasar Isra'ila. Ya ce duk wani tattaunawa na sulhu tsakanin Amurka da ƙasar Iran a kan batun makaman nukiliya, ya kamata a sa batun makamai masu linzami na ƙasar Iran, saboda mutanen ƙasar Isra'ila ba za su iya wanzuwa da mahaukacin barazana da Iran take musu da makamai masu linzami. Duk sanda yaƙi ya ɓarke, za ta aiko musu da mugayen makamai wanda yake musu barazana da rayuwarsu ba. Israel Katz ya ce kuma duk wani a kan batun yadda ake ciki, batun tattaunawa Isra'ila da ƙasar Amurka, in har aka kai ga cimma yarjejeniya, to Isra'ila za ta zamanto abin dariya a idon duniya. To kuma duk yadda za su yi, Don su hana ko su dakatar da batun yarjejeniyar nan, sai sun yi. Ya ce babu yadda za a Iran ta amince da Amurka ko Isra'ila, maƙiyansu ne, ba su yadda da su ba kuma ba su taɓa amincewa da su ba. Saboda haka ƙasar Amurka ta fatali da batun yarjejeniya, ta afka ma Iran da yaƙi kawai. Ya gigice, ya haukace gaba ɗaya. Duk wannan labaran nawa ba zai zo muku ba sai kun je Play Store kun sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai sauƙi, data mai arha, data mai daɗin amfani. Na faɗan muku datan mu ba irin datan nan bane kamar kumfa ko iska, kana sa haka da an ce ya ƙare. Datan mu na daɗewa ana amfani da shi. Na gode.